Kada ku manta ku danna mana ku danna mana alamar like.
Ta social media Zai iya yaɗuwa ga dukkanin al'umma da su da suke shirya mugun abu.
Ko da yaushe.
To ya kamata su ji, su san cewa duk abin da suka shirya mun riga mun sani. Abubuwan da suka yi, sun yi meeting a gidan jagoransu Kwankwaso, Miller Road, shekaran jiya kuma zuwa jiya, wanda a baya sun ce idan aka zo dab da yanke hukunci za a ɗebi 'yan tauri da mafarauta da kuma 'yan daba wanda za su je su fara ƙone-ƙone watan a bakin titi na tayoyi kafin a yanke hukunci da bayan an yanke hukunci. To mu namu idan muka ji za mu fito mu faɗa. Kuma sun kamanta irin wannan abun a baya lokacin da aka yanke, dab da za a yanke hukunci na tribunal, wanda akwai manyan su waɗanda suka yi ikirari, wasu kwamishinoni da sakataren gwamnati da advisors wanda suka yi kalamai wanda suna hannun DSS. Na tabbatar sun yi aiki domin an gayyaci kowa akan irin wannan abin. Idan wani abu ya faru, dama an san za su kitsa wannan abin domin tun farkon shari'a sun riga sun fara. To meeting din da suka yi, sun fara aiwatar da shi tun a shekaran jiya, kamar inda kowa ya gani a Rogo an fara kona taya da tsohuwar mota. Wannan babu abin da zai firgita alkalai ko mu kuma da muke bin wannan shari'a tamu, kuma mun san in Allah iya da gaskiya za ce halinta. Kuma wanda yake da gaskiya, wanda iya da cewar shi yana da gaskiya, shi ya ci zaɓe kamar inda suke kirari, to mai kai ka da ƙone-ƙone? Mai kai ka da kira cewa a zo a yi zanga-zanga? Me kai ka da kyan a je gidan wani a ƙone? Me kai ka kan cewar a zo a yi wa'annan abubuwa marasa daɗi? To meeting ɗin da suka yi na jiya, local government guda takwas na cikin birni tuni sun fara meeting ɗiban irin waɗannan mutane da mafarauta, wanda duk abin da ake tsarawa da 'yan daba a ofishin wanda yake ba da shawara akan harkokin siyasa, Siraja Sunu Siraja Kwankwaso. Duk abin da ake tsarawa a gurinsa ake tsarawa, kuma duk abin da aka yi in an yi meeting nan take za a sanar da mu da abubuwan da suke faɗa. Mu kuma namu mu sanar da jami'an tsaro. Wannan abin da ya sa muke yi, kada 'yan daba ko 'yan tauri ko wani mutum wanda ake so ya zo yi wani abu na ta'adda kuma ya je zai aiwatar da wannan abun bai san ana kallonsa ba, jami'an tsaro su cafke su kuma a bayyana Gawuna a matsayin gwamna, a rantsar da shi, iyayensa su shiga inda za su rasa inda za su yi. Kowa ya gani, idan wani abu ya same ka babu wani babba da za ka sake gani, ba ma za ka iya zuwa kai magana da shi ba. Kaga idan muka faɗakar da iyayensu da su matasan da mafarautan da ake ƙoƙarin ɗiba a kawo da tsarin da suke na meeting, to kaga in mun faɗakar za su san cewar mun sani, kuma su san cewar jami'an tsaro suna bibiye da duk wannan guri da suke ƙoƙarin za su iya kawowa, ko su je su kone-kone ko su je gidan manyan mutane, musamman har da gidana wanda shi duk ɗan Kwankwasiya a duniya ba wanda ya tsaya masa a rai irin Musa Ilyasu Kwankwaso. Kuma siyasa ake, dimokuraɗiyya ake. In dai Kwankwaso zai gama gwamna ya bari ya tafi ya zo yi abin da ga dama, ya ɗebi 'yan daba, ya ɗebi mafarauta, ya zaga a yi ƙone-ƙone, a yi rigingimu, a yi abubuwa da yawa a baya. Ainihin na ganin cewar idan Musa ya jajirce a kan jam'iyyarsa, ai ba laifi na yi ba. Babu kuma wanda ya kamata ya ce ya ji haushi na, domin jam'iyyata nake karewa, kuma ni kaina ma takara na yi, kuma kowa ya san cewar na ci zaɓe na, amma aka yi maguɗi, aka yi duk abin da aka yi, ko muka tafi kotu ta ɗaya, ta biyu, aka yi hukunci, ko muka yarda da Allah, muka yarda kuma ba wanda ya sa'i mana wani abu ba Allah ne ya ba shi dama, in ma ya yi sababi ya zama, muka gode wa Allah. To su dan me sun zo sun yi tsari na ba daidai ba? Allah ya tabbatar da wannan ƙuri'a, an ganta, an ɗauke, an ga laifuffukan da suka yi, an tabbatar ba su suka ci zaɓe ba. Amma kullum daga kan jagoran zuwa na ƙasa, wai sai su riƙa yi kirari cewar za a ƙwace musu zaɓe, ko kuma ka je ka ce a'a, an shirya addu'o'i. Wani abin da na gani abin takaici, abin tausayi, kai da ka zo ka saci ƙuri'a, aka je aka tabbatar da ƙuri'ar ta sata, aka ɗauke.
Aka ce wannan abin da ka saka ba daidai ba ne, a ƙa'ida ga wanda ya ci zaɓen nan Gawuna ne, amma ka je a mitin ɗin da suka yi, an tafi an je an tara mutane a makarantun Islamiyya ko na allo, ka ce da yara a kunna wuta a tsakiya, wai a ɗora allo, almajirai wai da abin da aka faɗa ku ce amin. Kuma ɗaya daga ciki yana faɗa yana cewar duk wanda zai zalunce mu a shari'a daga nan kafin a bayyana ya mutu. Wa yake ɗaukar ran wani? Sai Allah. Duk inda ka kai da tsarin ka ko canfi ko kulumboto ko wani abu na sihiri, idan Allah bai yi ba, ba za ka yi ba. Kuma idan kana so za ka zo ka yi ka faɗa wani abu, to ka je kai ka tabbatar cewar zalunta ka aka yi.
Zargi kenan da Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi ma wasu 'yan Kwankwasiyya, inda yake magana akan cewa suna nan suna ta shirye-shirye na cewa za su je su kai mashi hari. Wannan dai na ɗaya daga cikin kalaman da wato Musa Iliyasu Kwankwaso ya fito da su, musamman ma a wannan lokaci. Wannan abu dai ya ɗaura kai sosai, sai dai kuma Musa Iliyasu Kwankwaso ya yi wani tambihi akan cewa idan har mutum yana kallon cewa yana da nasara, to na me ya dinga ƙulle-ƙulle? Wannan dai na ɗaya daga cikin kalaman da yake magana. Tabbat dai Musa Iliyasu Kwankwaso ba a san shi da hitowa yana faɗin irin wa'innan kalamai ba. To amma sai dai wannan karan ya shigo da sabon tonon silili wanda ya ɗaure mutane da dama kai. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ake kallo a cewar wato Musa Iliyasu Kwankwaso ya tabbatar da cewa ga inda suka yi zaman cewa za a je a yi kulle-kulle, inda za a je a tada zaune tsaye. Tuni dai dama aka ji wani odiyo ko kuma wani faifan odiyo ya hito, inda aka ji wani yana cewa a shirye-shiryen da za a yi na zuwa a je a kai hari ko a tada zaune tsaye, musamman ma akan tsakanin wato Musa Iliyasu Kwankwaso da Ɗan Bilki Kwamanda da kuma wato Sule Garo da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Tuni dai wani ya ba da shawara akan cewa to duk abin da ake ciki kar a sake a je wajejen Murtala Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, domin su wa'innan suna da tsaro sosai, wa'inda ya kamata dai a farmawa, kamar yadda aka ji a faifan odiyon. An ji cewa yana magana akan cewa wato su Ɗan Bilki Kwamanda da su Musa Iliyasu Kwankwaso su ne mutanen da ya kamata a ce an je an farmata, kamar yadda yake bayani. Tuni dai aka ji irin wa'innan kalamai na hitowa daga bakin su, musamman ma a ɓangaren da aka ji wato wani sabon murya wanda ya hito. Wannan dai saƙon murya yana nan dai, musamman ma idan kuna bibiyar wannan shafin namu, yana nan mun sa muku shi domin ku ji irin yadda kalaman suka gabata. An dai ji wannan kalamai da yake faɗi, musamman ma wanda ya ɗaura kai kuma ya zo ya ba da mamaki. Gabanin dai wannan dai hukunci da ake jira a yanke, wanda kotun ƙoli ce ake jiran ta faɗi ranar. Har yanzu dai kotun ƙoli ba ta faɗi ranar da za ta yanke wannan hukunci ba. Abin da dai ake jira a wannan lokacin, shin a ji ranar da kotun ƙoli za ta yanke wannan hukunci. Tuni dai ake ganin cewa wannan hukunci da kotun ƙoli za ta yanke, mace da ciki ba a san abin da za ta haifar ba. To amma sai dai 'yan ɓangaren wato jam'iyyar APC suke ta magana akan cewa suna da hujjojin da suka gabatar a gaban kotu, wanda hakan shine ya ba su damar da za su iya gane cewa ga wanda zai yi nasara, musamman ma a wannan shari'a, inda suke mai cewa wato su ne za su yi nasara, wanda kuma ɓangaren jam'iyyar NNPP wasu daga cikin sun yi to sun ce su za su yi nasara, wasu kuma sun yi tsit sun yi shiru da bakin su, suna ganin cewa kamar wannan shari'a ba lallai ba ne a yi musu abin da suke tunani. Sai dai kuma a cikin bayanan da wato ainihin gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya hitai, ya tabbatar da cewa wannan kotu ita ce za ta yi adalci kuma ita ce za ta yi bayanan da ya kamata, inda yake mai buɗe baki yake cewa tuni dai wannan kotu muna tunanin cewa wannan kotu ce mai adalci, kuma sannan kotu ce wadda za ta ƙwatan ma mai haƙƙi haƙƙi. Wannan dai bayani da yake yi, inda yake magana akan cewa ya yarda da yaƙinin wannan kotu akan yadda yake nuna kalamansa, wanda hakan ke nufin cewa yana ganin cewa wannan kotu za ta bashi wannan mulki. To amma sai dai ba nan gizo ke saƙa ba, abin jira a gani shine shin ko kotun nan Abba Kabir Yusuf za ta ɗauki wannan wato kujera ta bashi ko Nasiru Yusuf Gawuna? Shine dai abin da ake dako musamman ma a wannan lokaci. Shi yasa ake ganin cewa dambarwar ta ƙara canza salo a tsakanin musamman ma jam'iyyar APC da NNPP a Kano. Yanzu dai ba ma a maganar jam'iyyar PDP a Kano, maganar NNPP kawai ake da APC. Tuni dai aka share adawar da ake yi musamman ma a ɓangaren jam'iyyar PDP, a yadda yanzu ita ce jam'iyya mafi wato rauni, musamman ma idan aka dubi yanayin yadda salon siyasar Kano yake.
To mu jama'a, muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking.